الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mana lalai marhabin zuwa ga majalisin karatun littafin Ash-Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad Al-Yahsubi rahimahullah ta'ala.
Amin.
Muna cikin albabul awwal fi thana'illahi ta'ala alaihi wa izharihi azima qadrihi ladaihi. الفصل الأول فيما جاء من ذلك مجيء المدح والثناء وتعداد المحاسن. To a nan muke muna karanta majalisi kuma na nawa ne?
12.
Na 12 a wannan rana ta Lahadi 9 daidai haka ne?
Na'am.
Ga watan 2 Safar, shekara 1447 bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma a cikin baka yau ranar 3 ne na tsammani ga watan Agusta, dan Juma'a 1, jiya Asabar 2, yau Lahadi 3. Bayani muke kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahmad Shauqi a cikin Diwanul Arab yake cewa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wulidal huda, wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa thana'u ar-ruhu wal mala'u al mala'iku hawlahu lid-din wad-dunya bihi bushara'u wal arshu tazhu wal hadiratu tazdahi wal muntaha والسدرة الأسماء وحديقة الفرقان ضاحكة الربا بالترجمان شذية غناء. Nakan so na ringa ɗan ɗauko waɗannan abubuwa har inda yake cewa wa idza ghadibta fa innama hiya ghadbatun fil haqqi la bughdan la bughdun wala shahana'u. Shauqi kenan, adibi ne, maye mamaye na abin na yabo aushe, wato yana da baitoci hamziya. Yace kaifa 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 taqa bi kalamiya ya sama'un ma tawalata sama'u. Abin da yake cewa wato tuntuni ai Allah ya kaddara an riga an haifi shiriya, shiriya an haife ta, yana nufin shine Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
An haife shi, shiriya ce da Allah ya ba da kyautar wannan shiriya ga duniya, wanda ya rabauta ya bi shi, wanda ya taɓe ya ƙi shi. Yake ce ahasidahu, wani baiti kenan, inna aishaka an kadu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. To shi Shauqi a nan sai ke ce wulidal huda fal kainatu diya'u. An riga an halicci shiriya, dukkanin ka'inat halittu duk cikin haske suke a dalilin haskaka duniya da Allah ya yi da haskaka wannan halitta na Ubangiji mafi tsada mafi daraja shine Annabi Muhammad bin Abdullah Wanda ya san haka ya san haka, wanda bai san bai san haka ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode Allah mun san haka.
Alhamdulillah.
Amma sani ba irin wanda yake wuce iyaka aje ga bid'a ba. Sai ce wa famu zamani tabassumun wa thana'u. An gane ko? Cikon baitin kenan. Wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa thana. Sai ce bakin zamani, wato wani irin abin da suke kira tashkhisi, isti'ara ce. Wato sai ce zamani kamar yana da baki, bakin sai bishara, ana murna, masha Allah an haifi shirya.
Sai ce arruhu wal mala'ul mala'iku haulahu, mala'ika Jibril da sauran dandazon mala'iku duk sun kewaye shi, shi wannan annabin da ke cike da kariyar Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Liddini wa duniya bihi bushara'u, sun kewaye suna ke duniya, ke lahira, ki bishara da samun babban mutum irin manzon Allah.
Na'am.
Kaɗan ɗauko muku cikin baitoci fiye da wajen 30 daga maganar Shauƙi, ku nemo baitocin cikin Diwanul Arab. Waye waye kai, waye kamanka, waye san asali ya naka, waye samu irin, waye samu yabo irinka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka ish ma ya gaba.
Ma ya
To malam ya karanta mana, barakallahu fik.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kar mu mance, har yanzu na dai gaya muku muna cikin fasali na farko ne ko?
Na'am.
Fil moya na.
Na'am.
Samu a wani samu ina kofi.
Kofi.
وين الكوب؟ ما في عندكم كوب؟ بسم الله اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن محمد الجياني.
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 اي نعم.
الحافظ.
Wato gari ne ana ce da shi Jayyan.
Na'am.
A Andalus.
Na'am.
Shine garin Ibn Malik ai mai alfiya.
Na'am.
Jayyani ne.
فيما أجازنيه وقرأته على الثقة عنه.
Tunda shi Alqadi Iyad ai ba Andalusi ne, Andalusi ne.
نعم.
Kun tuna ko? Na'am.
قال حدثنا أبو عمر النمري.
An-Numari.
النمري. قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر بن داسة.
Abubakar ibn Dasa cikin manya-manyan malamai ne.
نعم. حدثنا أبو داود السجزي.
As-Sijizi. Wato al-Imam Ibn Makula sai ce an danganta shi zuwa ga Sijistan ne.
نعم.
Garin Abu Dawud kenan, Sijistan.
نعم.
Wasu suna ce Sistan a zamanin yau.
نعم.
Aina.
حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه.
Huzaifatu Yaman shine ma'abocin sanin sirrin munafikai na mutum. Ina shi ke da hadithin la yadkhulul jannata qattat. Huzaifa ke da cikin Bukhari da Muslim.
نعم.
Na'am.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان، ولكن ما شاء الله ثم شاء فلان.
Kaji madarar tauhidi ko? To zaka iske mai da'awar son Annabi a mahanga ta bid'a sai ce to ai menene? Ai annabin ne ya kai haka. To da ka ja ka dan bid'a ne. Ya sauka daga hanya. Saboda me? Lillahi haqqun la yakunu, lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al haqqayn haqqan wahida min ghairi tamyizin wala furqani. Ibn al-Qayyim ya ce kaga Allah fa yana da haƙi, annabi na da haƙi, kaga guda biyu ne, kar kai cakuɗe. La taj'al al haqqayn haqqan wahida, ka bambanta su. Bauta zalla ta waye? Haƙƙin Allah ne. Tauƙiri, majjadawa, iqrari da manzanci na manzon Allah ne. To kada da'awar so ya saka kila mutum ce Allah ya so, manzo ya so, annabi ce kaka faɗa haka. To me zan ce? Walakin sai dai ka ce masha Allah thumma sha'a fulan. To ta ina za mu nazzala wannan cikin waƙin mu a yau? Sai ya ce Allah ya so sannan ƙwarewar likitanci ya yi aiki, aka sami wannan da aka yi mai aiki ya warke, ya tsira. Mai wannan magana? Sai ce Allah ya so, likita ma ya so.
Magana farko.
To ka ji kwaɓa, ka ji kwariɓi, ka ji bulkara da ɗumasariya. Sai ka ce thumma don ka nuna a son Allah daban, thumma lil atfi wa tarahi, sannan ka jinkirta. Ku duba, ana koya mana madarar tauhidi. Mutane sun kasu gida uku wajen son annabi.
Akwai al-mughalun, akwai al-mujafun, akwai mu'tadilun. Al-mughalun in zurfafawa su wuce iyaka, su faɗi abin da annabi ya hana, kamar misalin wannan. Al-mujafun masu ko'in kula, sakaci, bala'i na faɗuwa fa da yawa. Inda an ke kwanciya kamata a martaba wurin. Yanzu nan kun ga na ɗan daɗe ban fito a mota, wani ɗalibi na ne ke gaya ni, cikin 'yan kasuwanmu ne na Kano, ce malam ga wani abun bakin ciki yanzu. Muna waya da shi yana Madina ne. Ya ce malam bai fi minti 10 ba yanzu nan zan je hotel ɗina a Hilton a Madina. Sai ga wata mace kanta a fili, gashinta kawai, ba hijabi a jikinta, tana tafiya kawai da confidence.
A Madina.
A Madina. Ya ba taɓa ganin wannan ba. Ya ce shi sai ga kai ba zai iya haƙuri ba, sai ya sauko. Kuma baƙa ce, sai ga to an yi ƙyale ta. Saboda duk fitsarin mace ƙarya ne a Madina ke wannan shiga. Ba mu dai san da wannan ba. Ko mutunta wanda ke kwance a wurin. Madina ta rasu. Ko je ku yi a Jidda da waye, amma Madina. Wai ina muka dosa ne a wannan ƙasa mai albarka ta? Wai me ake ciki ne? Yanzu nan ai kun ga na daɗe ban fito a mota ba. Ya ce wallahi malam sai muna magana ne a mota, waɗanda suke cikin wanda sun gana sa a yanzu na ji wannan da Bluetooth. Sai ce malam sai na sauko ban shiga masauki na Hilton ba. Na ce mata, "Excuse me please, can I have a word with you?" Sai ta kalle ni sheke, ta ce, "What is it? Menene kuma?" Sai ce, "Kina musulma?" Sai ta ce, "I'm not a Muslim."
La ilaha illallah.
Ni ba musulma ba ce a Madina.
Aka bar ta ta shigo.
To ai shine tambayar, suwaye suka bada ta shigo? Suwaye? Kuma zai nuna maka wato tsaurin ido na kafiri. Ni na san dai da wahala ta yi shiga na banza a batta. Ta yiwu ta zo ne daga hotel, bari ta jarraba saboda tsabar tsaurin ido. To ai akwai jami'an tsaro ai.
Ya aka bari ta fito daga hotel?
Ya za ku bari a hotel ɗin ta shigo a garin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
La hawla wala
Ta yi ka samu wanda suke waɗancan sakar karun, a to ai kar ku tsananta, ai zamani ne an ci gaba. Ci gaban kenan tsirara. Kuma ta ce ni ba musulma ba ce. Ya ce malam sai na ce mata, "Even if you're not a Muslim, respect the position of the place. Ki mutunta garin mana." Sai ta wani kalle shi sheƙeƙe. Me zai iya yi? Abin da zai iya yi. Yanzu duk yadda mace musulma, kaddara duk wata 'yar Kano, duk fitsararta, Allah ya kiyashe mu, in ta je garin Annabi ai kwarjinin garin ya isa.
Ƙwarai.
Matan can 'yar Pakistan, Zain Verjee, ma'aikaciyar CNN, duk ma'aikaciyar CNN bai ba ruwanta da magana hijabi, amma in ta je rahoto a madadin CNN dolenta ta rufe kanta, tunda ita musulma ce. Tambayar, ya aka yi wannan arniyar ta shiga Madina? Ina jami'an tsaro? Shin wata hanya ce ta cewa a an ci gaba, akwai 2030 2030 ru'iya 230 ko kome? Kun san akwai wani hayaniya da ake yi yanzu, ana son shekara ta 2030 duk ƙasashen Larabawa su canza, su bi saitin duniya ta gaba. Abinda Afghanistan ta ƙi yarda kenan, masu ƙaryar salafiyanci, masu kare ainihin gumaka masu mulki suke sukan Afghanistan. Afghanistan ta hana kawo gunki ƙasar, amma ƙasashen musulmi gunki na Buda suka kawo. Wai ina muka dosa ne yau? Ka ce duk mai mulki abin da ya yi waliyul amr ne. Ina kuka samu wannan? Na ba ku misali ne. Ha, kar ku yi zafi, a ƙyale. Wallahi da ban tsoro fa. Mu ji tsoron me zai faru. Tsokanar da suke ma Allah a hankali ya yawa. Masu ƙaryar salafin da a babu komai. Inda za mu samu lokaci sai mu ɗauko muku tarihi ku ji su wane ne sa'afiqa, su wane ne musa'afiqa.
Su wane ne haddadiya? Su waye jami'a? Wace ce wace ce madkhaliya? Su wane ne da yani dawa'ish? Abin da ke faruwa ga hujjojin barar birjik. Ba a ma ainihin shugaba munkari ɗayansu ya yi ma shugaban ainihin Qatar inkari cikin jama'a. Shi ganin ka saba ma ainihin manhajinka, shi ƙarya ne. Kun yi wa Mursi inkari, shi ba lil amni a lokacin? Fitina ce kawai. Sai ku ƙarara ƙa'ida ku saba, shi yasa fitina take cin karo tsakaninsu. Muhammad ibn Hadi da shi wanda ya rasu. Abinda muke cewa, mu dawo zuwa ga madarar karantarwa. Wallahi wannan abin ya tsorata ni, abinda na ji mutumin nan ya faɗa. Ya ce malam mafi minti 10 duniya a tafin hannu take zuwa. Abinda muke cewa a garin manzon Allah. Bi taibata nurin linnubuwati la yakhbu. To ƙarshen duniya ke. Yace haka take tafiya da wani confidence irin na kafiri. Musulunci ce ita ba musulma ba ce. Allahu akbar. Me yasa na shigo da wannan? Ai magana muke magana ka gaba da sanin darajar sa, daga cikin sanin haƙoƙin shi inda yake kwance ba a wasa da shi. Munkar yayi tsaye shi a waje, amma banda inda ke zuwa. Imamu na Malik an ce baya karanta hadisin annabi akan kujera sai ya sauko ƙasa. Kaji masu abin ko? Alqadi Iyad da muke littafin shi. Ai kaga zaka ce yana da karkata zuwa ga sufanci ko? To amma ai gaskiya ya faɗa. Malamin hadisi ne. Sai mu tace mu kalli abin da ya faɗa daga mahangar sunna zalla. An ka samu kaucewa mu ce banda wuri kaza. Amma kalli son da ya ma annabi. Yanzu ko ba a faɗa ba, ko ba a faɗa ba. Ai in zaka je ko da fada sarkin musulmi a Najeriya, mace dai musulma, mace dai musulma. Kya je da kanki a buɗe?
Ina.
Aƙalla akwai mutuntawa. Ba annabi ne ke kwance a wurin. Har ki samu dama kuma ki ce ki ba musulma, ba kunya ba tsoron Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rabbana ilaikal mushtaka. Kuka zuwa gare ka ya Allah. To shikenan sai mu dawo kan maganar. Li'anna shay'a bi shay'i yuzkar. Magana kita da magana. Ɗayan ku kada ya ce ma sha Allahu wa sha'a fulan. Sai dai ka ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan, sannan wani ya so. Ci gaba.
قال الخطابي: أرشدهم صلى الله عليه وسلم إلى الأدب في تقديم مشيئة الله تعالى على مشيئة من سواه، واختارها بثم التي هي للنسق والتراخي بخلاف الواو التي هي للاشتراك.
Na'am. Kaga a nan sai al-Imam al-Khattabi, wane ne al-Khattabi ne? Yace shine wato Ibn Ibrahim ibn al-Imam al-Khattabi shine al-Hafiz al-Busti. Al-Busti kuma wato an danganta shi ne zuwa ga kakan shi Sayyidina Umar Ibn al-Khattab. An gane ko? Wasu sun ce shi daga tsatson Zaidu ɗan al-Khattab ne. Zaid ibn al-Khattab wan Sayyidina Umar ɗan al-Khattab ne. Kuma ya riga Umar samun shahada. Sai ce kash, Zaidu ya riga ni da abu biyu. Sabaqani islaman wa sabaqani shahadatan.
Na'am.
Ya riga ni musulunta, kuma an je wajen fafatawa ya riga ni samun shahada, saboda yana da fahimtar zai samu shahada shi.
Na'am.
To shine shi ake ce da shi al-Imam al-Khattabi, wanda ake danganta shi ga Umar Ibn al-Khattab. A araftu? To shi al-Imam al-Khattabi sai yake cewa arshadahum sallallahu alaihi wa sallama ila al-adabi fi taqdimi mashi'atillah. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya shiryar da muminai mabiyan shi su ringa yin ladabi wajen gabatar da son Allah sama da gabatar da son wani shi. Domin cewa yi ku ce Allah ya so sannan wani ya so. Shi ne yake cewa ya koya wa mabiyan shi, manzo Allah ke sassan cewa ku koyi yanda za ku ringa yin ladabi. Al-Hasan al-Basri ya ce duk wanda bai yi ma Allah ladabi a doron ƙasa ba, to Allah zai ladabtar da shi in ya shiga bayan ƙasa. Kun gane wannan magana ko? Man lam yata'addab ma Allah fawqa al-ardi addabahu Allah tahta al-ard. Ba kai ma ladabi ba? To sai ya shiga kabari a ladabtar da mutum. Allah ka kyauta. To shine ce Allah ne ya shiryar da su wajen nuna musu gafa yanda ake ba Allah haƙƙin shi. To ta ina ne za mu gane wannan magana ta al-Imam al-Khatib, al-Khatib ne ko al-Khattabi kai? Kun gane? Sai ce wakhtaraha bi thumma. Ko? Sai ya zaɓi fifita matsayin Allah da thumma allati hiya linnasaqi wat tarahi, wadda ita thumma takan zo ne linnasaqi saboda jera zance, amma wat tarahi da jinkiri. Bi khilafil wawi, banda idan ka ce wawu, ita wawu allati hiya lil ishtirak. Kun gane? Domin idan ka ce ainihin sha'a Zaidu wa Amru, wannan ishtiraki ne. Ka haɗa Zaidu da Amru cikin abu ɗaya a dalilin wawu. Game da Allah kaka sa sai ka ce thumma.
Na'am.
Ko kai ne ka ce ni da Bala muka ci abincin nan. Sai ka ce a ni na ci sannan Bala ya ci.
Kai ka gabata.
To kaga shine annafs, shine at-tarahi kenan. To in ka tashi kai ladabi, kar ka ce Allah ya so malam ya so, waye kuma malam? Sai ka ce Allah ya so sannan dole. Kun gane?
Na'am.
Ai direban nan ba don Allah ya so sannan da ƙwarewan direba ba. Yau wace ƙwarewa ke gare shi? Ko da ka sa sannan ai ba don Allah da ƙwarewar direba ba. Sai ka ce sannan nan ma lissafin bai ma yi ba kawai. Allah ya so sannan Allah ya kare mu, ka tsira kawai. Ka nemo mafita. Ka kusur ka ce sannan da wani, sai Allah barka da sannan ɗinka. Ko ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san matsayin shigun Allah, amma ya san matsayin Allah ba na wasa ba ne. Shi yasa na gaya muku Ibn al-Qayyim yake cewa me lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al-haqqayn haqqan wahida min ghairi tamyizin wala furqani. Karkashin wannan ne na gaya muku wancan abu bakin ciki, mace tsirara a garin Madina wai ta shigo tana yawo. Abin ne ya daki tunani. Ya mata magana ta ce ai ni ba musulma ba ce. Garin Annabi lalacewar ta kai haka tuko? Allah kar ka mu da aika aikan wawaye cikin.
Amin.
Saboda haka sabanin wato wawun wa mithluhu alhadith al-akhar.
ومثله الحديث الآخر.
To misali irin wannan akwai wani hadisi wanda shi ma ya zo, me yake cewa?
أن خطيبا خطب عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصمه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بئس خطيب القوم أنت، قم، أو قال: اذهب. قال أبو سليمان: كره منه الجمع بين الاسمين بحرف الكناية لما فيه من التسوية، وذهب غيره إلى أنه إنما كره له الوقوف على يعصهما.
Na'am, wato sai ce ga wani misali wanda ya kama da abin da muka ji a baya. Ya ce misali wani mutum ya miƙe yana magana gaban Annabi, dan ya ce anna khatiban bin nakira.
Wani mai iya zance ya miƙe yana khutuba a gaban Annabi, ya fara bayani kenan, to sai yayi ta bahaushe sai ya kwafsa. To an ce wanda ya wannan magana shine Thabitu ibn Qais ibn Shammas al-Ansari, wanda matar shi ta nemi su rabu. Annabi ce in kika ce kina so ya sake ki, sai kin biya shi abin da ya baki na sadaki. Shine khul'i. Thabit kenan. Shine wanda aka ce yayi magana bayan ya mutu. Yayi wasiya ka bayan ya mutu.
Na'am.
Kuma aka zartar da wasiya din, da an gan shi ne a bacci. Thabit kenan. To shine wata ran ya miƙe da ya fara sai ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada. Duk wanda ya bi Allah da manzon shi lalle ya shirya. An gane ko? Sai ce wa man ya'simuhuma ne ko ya'simu ne?
Ya asimu ne kamar, amma ko da kuskure.
Shine ai.
Dan ruwayar kamar ya asihima ne.
Yawwa, ya'simuhuma ne ba ya'simu ba.
Ya asihima.
Eh, ku gyara wurin. Wannan bugun da matsala. Domin ya ce wa in ya so ina nufin Allah ne, ai magana ta kare.
Na'am.
A asali shine wa man ya'simuhuma.
Wa man ya'sihima.
Wa man ya'sihima. To nan sai ce wa man ya'as wa man ne?
Ya asimhu.
Eh, ya'simhu. No, ba daidai ba. Ya'simhuma.
Daga isyan.
Eh.
Masha Allah.
Amma wanda ya saba musu su biyu, yana faɗin haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kai bi isa khatibul qaumi anta, kai dala ya za ka yi wannan shirme haka? Ashe baka iya khutuba ba. Ya za ka haɗa ni da Allah a cikin lamiri guda ya simhu ma. Ko ba gane ba ne?
Na'am.
Sai ladabtar da shi ce kai ashe baka iya magana ba. Abin da ya kamata ka ce, ya ce me?
Qala fa qala qum.
Sai ce ka ce da shi qum, tashi.
Bi'sa al-khatib, bi'sa khatibul qaumi anta qum.
Tashi, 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 tashi. Baka iya ba.
Aw qala
Aw qala, ko kuma ya ce da shi izhab, tashi ka tafi. To menene ma'anar wannan magana? Qala Abu Sulaimana, Abu Sulaimana yake cewa kariha minhu al-jam'a bayna al-ismayn. Annabi sallama ya kyamaci daga shi Thabit bin Qais ya tara sunayen nan guda biyu ne. Eh? Domin a baya da ya ce wanda ya bi Allah da manzo ya shirya. To kyansa ka ce wa man ya'si Allah wa rasulahu a wannan wurin. To dan me ya hada su? Ya asihima. Ko gane lamirin?
Na'am.
Nabi ce bai kamata a hada su duka biyu ba. To shine Abu Sulaiman ke cewa wato ya kyamaci tarawa ne saboda akwai kamar taswiya, kamar akwai daidaita Allah da manzon Allah a cikin wannan lamirin ke.
Na'am.
To kuma akwai gyara. Na fata an gane.
Na'am.
Wa dhahaba ghayruhu, wasu kuma suka ce eh to mu abinda muke fahimta innama kariha lahu luqufa. Yawa. Suna kuma ya asihima ne.
Na'am.
Shine gyaran. Ci gaba.
Wa qawlu Abi Sulaiman asahhu lima ruwiya fil hadith as-sahih annahu qala wa man ya'sihima faqad ghawa.
Yawa.
Wa lam yadhkur al-wuquf ala ya'sihima. وقد اختلف المفسرون وأصحاب المعاني في قوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي، سورة الأحزاب الآية 56. هل يصلون راجعة على الله تعالى والملائكة أم لا؟ فأجازه بعضهم ومنعه آخرون لعلة التشريك، وخصوا الضمير بالملائكة وقدروا الآية إن الله يصلي وملائكته يصلون.
Yusallun. Malamai kenan sai ga an yi sukuwa a fagen karatu, ai maka fiɗa daki daki. An gane? Dan akwai waɗanda suka ce a'a, abinda kawai ya sa aka ƙi faɗin ya asihi ma ɗin nan saboda wasu suka ce kawai tsayawa a yasi ma in shine matsalar kenan. To sai malam yake cewa qawlu Abi Sulaiman asah, zancen Abu Sulaiman kila shine ainihin mafi Ƙwari.
Na'am, aljam'u.
Saboda abin da aka ruwaito cikin hadisi ingantacce, annahu qala, hadisin na cewa wa lam yadhkur luquf ala yasihima wa qad ikhtalafa al-mufassirun, malaman tafsiri sun ƙara ma juna ilimi, wa ashabul ma'ani, da mabauta ilimin nan da ake kira ma'ani, wanda ɗaya daga cikin fannonin balaga ne guda huɗu: ilmul bayan, ilmul albadi, da kuma wanne ne?
Ma'ani.
Albayani, albadi.
Sai ma'ani. Su uku ne.
Uku ne ƙwarai gaske. An gane ko? Ilmul ma'ani, ilmul badi.
badi,
Uku ne.
Na'am.
Ɗayan ya tafi yawo, ku tuna, la'alla mu tuna nan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To, sai yake cewa ilmul bayan shine ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi, dama shine bayan, ma'ani, badi. To shine. To sai yake cewa su ashabul ma'ani suna cewa inna Allaha wa mala'ikatahu, haka ne kuwa?
Haka ne.
Yawa. Wa qad ikhtalafa al-mufassirun, malaman tafsiri sun ƙara ma juna ilimi da malaman ilma'ani cikin faɗin Allah da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna
ala nabi.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu Taslima.
taslima. Allahumma salli wa sallim.
A cikin sura 33 aya 56. Allah da mala'iku suna ma annabi salati. To tambayar ita ce inna Allaha wa mala'ikatahu. Sai suka ce to shin yusalluna ɗin nan Allah ta'ala ake nufi haɗe da mala'ikun? Dan ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna. Da Allah da mala'iku kenan suke mai salati ko a'a? Sai malamai suka yi sukuwa a fagen karatu. Fa ajazahu ba'dhum, suka ce a kware kuwa Allah da mala'iku ai ba za ka hararo wai ko sun yi tarayya Allah ce to ku zo mu haɗu. La, ba shine ma'anan ba. Yanda Allah ke mala'iku suna yi, amma Allah ya saukar da haka da wannan wawu din. Wasu kuma suka ce a'a, muna tsoro a ce Allah mala'iku sun yi tarayya da shi wajen aiki. Shi Allah mukallafi ne? Na'am? Allah mukallafi ne ko mukallifi ne?
Mukallifi ne.
Mukallifi. Me mukallifi? Me ɗora ɗawainiya. Mukallafi wanda ake ɗora mai suna fi'ul. Tayyib, man kallafa Allah? Ma fi wala la? Babu shi.
Bala.
To ra'ayi na biyu suka ce a'a. Mu muna gani kar ku ce Allah da mala'iku ku haɗa, muna tsoron ku haɗa shi da wasu saboda dai wancan magana ɗin. Tare da cewa aiki ne fa. Saboda haka wasu suka ce a'a, saboda illatu tashri, saboda dalilin kar a ce an haɗa nau'i na shiga, suna tsoron a ce an shiga wannan abin. Wa khassu damira bil mala'ika wa qaddaru al-aya, suka ce ai yusalluna ɗin nan kawai mala'iku ake nufi.
Na'am.
Kawai banda Allah ce. Yanzu za ku yi da suka ce ai za mu kaddara ta ne, ma'ana inna Allah yusalli wa mala'ikatu yusallu.
Na'am.
So in ka tashi tafsiri sai ka ce inna Allah mala'ikatu, lalle Allah na salati, wa mala'ikatu na salati. Amma wasu sun ce ya halatta, wasu ka ce ka za mu hana saboda dai tsoron wancan tashriki din.
Na'am.
Duk yana koma zuwa ga maganar farko ne ko?
Na'am.
Ci gaba.
وقد روي عن عمر رضي الله عنه أنه قال: من فضيلتك عند الله أن تجعل طاعتك طاعته.
An ja'ala.
أن جعل طاعتك طاعته. فقد قال الله تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقد قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Madalla.
الآيتين.
An samu daga Sayyidina Umar dan Al-Khattab, Allah ya kara mai yadda. Umar yana cewa min fadilatika inda Allah, ya manzo Allah, ai daga cikin gatan da kake da shi gun Allah, daga cikin falalarka shine an ja'ala ta'ataka ta'atahu. Gashi nan muna gani Allah ya sanya Yi maka da'a yi ma Allah da'a ne.
Na'am.
Ai wannan babban magana ne. A ina ne? Sai shi gashi nan Allah na cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Ka duba sura ta 4 aya ta 80. Yace to mu muna ganin ai falalarka ta kai falala manzon Allah. Domin Allah ya ce wanda ya bi manzo ya bi Allah. Wanda kuma ya kau da kai ƙyale su, kai ba mai ƙididdige a kansu ba. Yace to daga wannan muka fahimci daga cikin falalarka Allah ya sanya da'ar da za a yi maka yi ma Allah da'a ne. Annisa kenan. Kuma gashi ya sake faɗi, ya sake kawo ta ayar, qul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni yuhibbukum. In dai kun ce kuna son Allah, to abu ɗaya kawai za ku yi, fattabi'uni, ku bi ni. Wannan ni din wa ake nufi?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cikin sura ta 3 kenan, aya mai lamba 31, Aya guda biyu.
Ɗaya.
Ƙarƙashin wannan aya ne Sufyan Thauri ke cewa inna qauman za'amu hubballah fabtalahum Allah bi hadhihi al-aya. Wasu mutane sun yi da'awar son Allah, sai Allah ya jarrabe su, ya turo musu ƙalubale. Ku bi manzo na inda kuna son Allah. So ina mutum zai cika baki da masoyin annabi yana so a ai akwai ƙa'ida, sai mun ga ka bi shi aiki. Haka da'awar kana son shi, aikin shi kun yi hannun riga da shi. Daga ji an san soyayya ne muzayyaf. Allah. Ai daɗin musulunci kenan, akwai rariya. Mu ne masoya, mu ne ushaku, kaza kaza ko ahbabu. Duk ka ƙare. Wannan ushakanci da mahabubancin magani wajen bin Muhammadu Rasul.
Sallallahu alaihi
Kana sallah irin tashi, ka huta. Kana kamanta irin nashi, ka huta. Amma baka aje karantarwar shi gefe, ka ɗauki karantarwar wani daban, kuma ka ce kana son, ka san kana yaudaran kanka. Wallahi. Duk wanda ya ɗora ka akan haka ya zalunce ka. Qul in kuntum tu'minuna fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, Allahu ghafurur rahim. Shine kawai. Na fata an gane?
Na'am.
Saboda haka waɗannan su ne abubuwa biyu da suka ya kamata mu ƙara mai da hankali a kai. Ayoyin suna nan da yawa. Na'am.
وروي أنه لما نزلت هذه الآية قالوا إن محمدا يريد أن نتخذه حنانا كما اتخذت النصارى عيسى، فأنزل الله تعالى قل أطيعوا الله والرسول، آل عمران 32. فقرن طاعته بطاعته رغما لهم.
Madalla, an ce wasu mutane sai suka ce da wannan aya ta sauko, to Muhammad so yake mu ɗauke shi hananan, wato ainihin a matsayin wani jigo na rahama. Kwanciyarmu shi za mu kalla, tashinmu shi za mu kalla. Suna son su yi mummunan fassara. To nan take sai Allah ya sauka, wato yanda nasarar suka ɗauki Annabi Isa. Dan me suka ɗauki Annabi Isa? Suka ce shi ne komai. Suka allantar da Annabi Isa, suka ba shi matsayi na Ubangiji. Suka ce ai Allah ne Annabi Isa da ya sauko a jikin shi. Shine God incarnate, wato incarnation kenan. Kuma akwai da yawa daga cikin masu da'awar musulunci da suka amince da wannan ba magujiyar aƙida da ta shigo. Wato wai Allah ne ya bayyana a cikin surar mutum. Asalin wannan aƙida na incarnation, istinsakh, addinai guda huɗu na India suka ƙirƙiro, dukkan su ba musulunci ciki. Shamanism, Jainism, Buddhism da kuma Sikhism. Duk izin izini na iska. Ya za a yi kai musulmi kana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka je ka ɗauko wani abu baƙo ka ce kuma kana so shi ne musulunci, ka san ba zai yi ba. Shi yasa muna karanta a shifa ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala, muna kallon karantarwar daga gilashi irin na sunna. Abin da yake daidai, wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'iz.
In kana magana wani incarnation, God taking human flesh, kafirci ne. Su mutane inda cewa suka yi, yani idan mutum ya mutu to shikenan sai ran shi ya koma ya shiga cikin wata halitta, shine incarnate. Shi ne ake samun 'ya'yan musulmi da ba su karanta addini ba suka fara shiga cikin wannan hatsaniyar. Ana ga muku wani yaro da ya zo same na gida, wai shi shine Jesus incarnate. Na ce, eh, kai ko? Kai ɗin nan miskini. Rufa ma kanka asiri, karanta addini. Da yawa sun yi sun ɓace, sun gane ƙarya ne, sun dawo hanya. Maza ka dawo, kada jirgi ya tafi a barka abin nan. Na ce da mahaifinsa, ku je ku sa shi gaba. Yana da tambayoyi je ya tattaro su, ina jiran ka ka zo. Amma Allah ya gane da kai. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka ya jama'a, yani sun ɗauka sai suka ce to so manzo Allah so yake mu ɗauke shi yana Annabi Isa. Sai Allah ya saukar da wannan aya ragaman ala anfusihim ko ala unufi. Allah ce qul ati'u Allah war rasula, gaya musu ku bi Allah da manzo ya haɗa. Saboda me? Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Suratu Ali Imran kenan. Faqarana ta'atahu wa bi ta'atihi ragaman lahum. Yayi haka ne saboda turmuza hancinsu a kwata. Mana zancen da kuke yi, annabi na ya kai wannan matsayi, tunda ni na ce ku bi shi ke. An gane? Na'am.
وقد اختلف المفسرون في معنى قوله تعالى في أم الكتاب: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة الآية 6 و7. فقال أبو العالية والحسن البصري: الصراط المستقيم هو رسول الله صلى الله عليه وسلم وخيار أهل بيته وأصحابه.
Na'am.
حكاه عنهما أبو الحسن الماوردي.
Dan haka ne malaman tafsiri ikhtalafa. Ban fai so in ce sun yi saɓani ba. Sun ƙara mu juna ilimi. Saboda kawai kalmar saɓani ba ta da daɗi. Amma haka ne ai. Malamin sun yi saɓani. Saɓani daga saɓawa. Zo mu saba, zo mu saɓa, in ji Bahaushe. Shine zo mu zauna, zo mu saba. Ana samun haka. Zo mu saba, to za mu saba, saboda mutane ne. Kakan ga mata da miji an saba, an saba, amma kuma sai a gyara. Shi za Bahaushe ke cewa harshe da haƙori ma suna saɓawa. To shi sa kalmar ne tana min nauyi, sun yi saɓani. To amma haka dai ake faɗa. Ba kuma na ce laifi ba ne a Hausa mu. Amma ni na fi shan ce malamai sun ƙara ma juna ilimi. Ya zubo nashi abin da yake da shi na karatu, wani ya zubo. A baje a ya fi kusa da a ce ulfa ce ba furqa ba. Amma dai sallam na jadalan haka muke faɗi. Malamai sun ƙara ma juna ilimi, in ka so ka ce sun saba ana wurin kenan. Cewa me? Dangane da ma'anar faɗin Allah ta'ala da ya ce ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas si ko dhi qira'at ne. Zi ko si ko si. Hanya uku ne, ko dai si sodi, ko dai zi ishmami kenan wajen Hamza da almajiran shi Khalaf da Khallad. Wuri biyu Khalaf na cewa idna zi ishmami tsakanin sat da za. An gane ko? Amma shi Khallad wuri ɗaya yake yi. An gane?
Na'am.
Yawwa. Amma shi Qumbul me yake cewa? Si da sin ara. Wa inda sirati da sin ara, wasirati liqumbula bihaythu ata wasada dhayan ashimmaha lada khalafin washmim li khalladi lawala alaihum, ko ka ce ilaihum ladaihum hamzatun la Alaihum, ladaihum, wa ladaihum. An gane ko? Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin Qur'ani sai ka ga wajen sot sai su rubuta sin ara a sama ko a ƙasa. Nuna maka cewa wannan sodin da ka karanta, in dai kana da rawayar Qunbul ne, to sai zaka ce idan si. Kuma sin ara ka san harafin menene? Istifala ne. Ba harafin kumburi ba ne. Araftum? To nake cewa ma'abota tafsiri sai suka ce to da ihdinas siratal mustaqim sannan taligirin suka ce ainihin as-siratal mustaqim da Abul Aliya, an gane ko? Abul Aliya da Al-Hasan al-Basri manya-manyan malamai ne guda biyu. Al-Hasan al-Basri shine Al-Hasanu ibn Yasar. Shi ya taso a gidan Annabi ne, har an ce ya ma sha nonon na Ummu Salama, a ga ɗan gida ne kenan. Amma daga baya sai suka koma Basra, sai aka danganta shi da Basra. Babban mutum. Su sai suka ce ainihin as-siratal mustaqim huwa Rasulullah, ai manzon Allah ake nufi. Ma'ana ihdina siratat tiba'in nabi, hanyar bin annabi. Su a fahimtar su as-siratal mustaqim manzon Allah ake nufi. An gane ko? Kuma shine zaɓin ma ahlu baitihi da sahabban shi. Wa hakahu anhuma Abul Hasan al-Mawardi. Al-Mawardi ya ruwaito wannan magana daga gare su su biyu. Makkiyu ya ruwaito daga gare su irin wannan. Yace ana nufin manzon Allah ne.
وقال هو رسول الله.
Suka ce manzon Allah yake nufi.
وصاحباه أبو بكر وعمر.
Da kuma sahabban shi biyu, Abubakar da Sayyidina Umar.
وحكى أبو الليث السمرقندي
Abu Layth as-Samarqandi ya ruwaito misalin wannan magana daga Abul Aliya inda ya ce Madalla.
مثله عن أبي العالية في قوله تعالى صراط الذين أنعمت عليهم. قال فبلغ ذلك الحسن فقال صدق والله ونصح.
Wannan magana sai ta je kunnin Alhassan sai ce sadaka. Kila kaga idan baka saba sai ka ɗauka kai. Yanzu kaga yan canji ka kawo musu kuɗin fake yanzu?
Kana kawo za su gane.
Ina Tuntuni. In suka kwarara mata ita ce kai wannan ƙarya ce. To amma abu ne mai sauƙi wanda bai sani ba, kamar da ya faɗa sai ga abu na su misali. To Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Na'am.
وحكى الماوردي ذلك في تفسير صراط الذين أنعمت عليهم.
Yawa, Almawardi ya ruwaito haka a cikin tafsirin siratal ladina an'amta alaihim, ya ruwaito daga wa?
عن عبد الرحمن بن زيد. وحكى أبو عبد الرحمن السلمي عن بعضهم في تفسير قوله تعالى فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Lalle wanda ya riko da as-siratal mustaqim faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Lalle ya riko da igiya al-wuthqa mai ƙarfi wadda ba ta katsewa.
أنه محمد صلى الله عليه وسلم.
Yace ana nufin Annabi Muhammad ne.
Na'am.
Ka riƙe karantar su shikenan magana ta kare. Allah ka dace.
وقيل الإسلام.
Wasu suka ce ana nufin musulunci ne. To da abu ɗaya ne. Wai karantar da kai musulunci ne?
Manzon Allah.
Na'am.
وقيل التوحيد.
Suka ce ana nufin tauhid.
Shahadatu
Duk dai.
وقال سهل في قوله تعالى
Shi kuma Salu cikin faɗin Allah Maɗaukaki inda ya ce
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أي قال نعمته بمحمد صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ce inda za ku yi lissafin ni'imomin da Allah ya muku, wallahi ba za ku yi kirge su ba. Sai ya ce ai abin da yake nufi ni'imar shi a dalilin aiko Annabi Muhammad. Nan ba don karantar shi ba don bin shi ba. Sai ɗaukaki kuma ya ce
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wannan da ya zo da gaskiya ya kuma gaskata ita kanta gaskiyar, waɗannan su ne almuttaqun, masu tsoron Allah. Allahumma ja'alna minhum.
آمين.
Suratul Zumar.
الآيتين. أكثر المفسرين
Mafi yawan malaman tafsiri
على أن الذي جاء بالصدق هو محمد صلى الله عليه وسلم.
Ai wanda ya zo da gaskiya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. وقال بعضهم
Sashin ma'abota ilimi kuma suka ce
وهو الذي صدق به.
Shine kuma ya gaskata ita kan da gaskiyar. Ko kun san ka'ida ce ga annabi shi kan shi ya yarda cewa ni manzon Allah ne?
الله أكبر.
Ƙwarai kuwa.
نعم، شريعة.
Shi ma sai ya shaida, saboda Allah ne ba da umarni. Wajibi ne ya ce ashhadu anni rasulullah. Kaji inda tallan kai ya zama dole.
Na'am.
Ka fito ka ce ni taqi ne, sai ce ka faɗi kar. Ina ji ai ka samu waliyan Allah ne. Wani irin waliyan Allah kai? Yi aiki dai kawai, wa qul i'malu.
Fasayar Allah.
Shi Allah zai nuna kowa ya kai. Amma shi dole ne ya tabbatar da ni manzon Allah. Ban ba na wasa ba ne. Araftum?
Na'am.
Na'am.
Wa quri'a sadaqa bit takhfif.
Kuma sannan ka gane ko sai aka karanta haka ne kace? Sadaqa bitazi.
Bit takhfif.
Akwai wata qira'a aka karanta da me?
Wa sadaqa.
Wa sadaqa madadin saddaqa.
Na'am.
Eh, na'am.
Wa qala ghayruhum.
Wasu daga cikin mabuta ilimi kuma suka ce
alladhi sadaqa bihi almu'minun.
Waɗanda suka saddaka bihi dai ko?
Sadaqa yasa.
Haka dai nawa ce sadaka shi ma ƙwarai.
Na'am.
Wasu suka ce Allah sadaqa bihi Mu'min, wanda suka yi gaskiya a dalilin riko da shi mu'mini.
almu'minun.
Ko kuma ka ce suka gaskata, saddaquhu kenan.
Na'am.
Ai sadaqa bihi, sun yi gaskiya bihi a dalilin riko da shi mu'mini kenan ake nufi.
Wa qila Abu Bakar.
Aka ce ana nufi sayyidina Abubakar ne.
Wa qila Ali.
Ko kuma sayyidina Ali.
Wa qila ghayru hadha min al-aqwal.
Shi kai ba su ba ne. A dai nuna maka matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa an Mujahidin fi qawlihi ta'ala.
An samo daga Mujahid ibn Jabr, cikin manya-manyan malaman tafsiri waɗanda suka ɗebo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ramshe shi, yake cewa:
Amin. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.
Ala faɗaki kaji, ala faɗaki kaji, ala ku saurara. Bi zikirillah, ai da ambaton Allah ne tunda zukata ke nutsuwa. An gane ko?
Na'am.
Yace riwal qalbi dhikrullahi fastaqsim qabila wala ta'du rawda dhakirina fatuhmila. Ji ash-Shati. Riwal qalbi dhikrullah. Ai ni'imar zuciya yawan ambaton Allah. Karka kuskura ka wuce dausayin bayan Allah sai ka bushe. Kuma kar ka ce wannan ana nufin a taro da wani irin salo na bid'a. La, zikirin Allah iri uku ne. Akwai zikirin shi a zuci, ka tuna shi yayi kamar mallakin ka ne. Ambaton shi a harshe, kuma ambaton shi a gaba, a aiki. Shine riwal qalbi dhikrullah fastaqsi muqbila wala ta'du rawda adh-dhakirina fatumhila. Araftum? Hana alwaqt? To.
قال بمحمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه.
Ai da ambaton Allah zukata ke nutsuwa, ya ce yana nufin manzon Allah ne. Kullun idan ka ambace shi kai mai salati, ka tuna babban haƙƙin da yake da shi a kanka, ka tuna abin da ya kawo, sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima.
Allahumma salli wa sallim alaihi.
Na ƙara jaddada wancan magana da ta ƙonar zuciya, a ce sakacin kafira a ganta a garin annabi, kai ba ɗan kwali, tana yawo zabar zabar ƙazama. Kuma wani ɗan uwa ya mata magana ta ce I'm not a Muslim, kamar da kuka ji. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, in wani makirci ne suka kullo, Allah mayar kansu.
Amin.
In wasu munafukai ne suka bata kowane irin facility ta je Madina, to Allah ya mana maganin su.
Amin.
Na gaya muku ɗazun kafin na fito gun karatu muke waya da shi. Ya ce wallahi malam, ina maimaita abin da na faɗa ne. Bai fi minti 10 ba, ɗazu ɗazu gane a Madina. Zan je hotel ɗina, kawai sai ga wata mace kusan tsirara, kanta ba ɗan kwali, ba hijabi, kuma baƙar fata. Ya ce to saboda haƙƙin ‘yan uwantaka, tun da baƙa ce, sai na ga na kasa haƙuri. Na ce please excuse me, ya mata turanci. Sai ta ce eh, what? Ya haka? Ta ce I'm not a Muslim. Kaga wannan a Jidda is okay. A Riyadh babu laifi, amma a Madina? A Madina? To da dalili. Allah ta'ala ya wulaƙanta su.
Amin.
Ya kaskantar da su.
Amin.
Garin Annabi ya fi ƙarfin aje a yi wannan shegantaka da.
Amin.
Na jaddada ne don ku ji abin ya dame ku a zuci, ku kai ma Allah kuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.